To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Jamus ana farautar wani ɗan Tunisia, Anis Amri, dangane da mummunan harin da aka kai da babban mota a birnin Berlin. Jami'an kwastan a Najeriya kuma sun yi wawan kamu ne na shinkafar bogi ta roba. Muna nan tafe da ƙarin bayani. An naɗa Bishop baƙar fata na farko a cikin shekaru 20 a nan Birtaniya. To amma me yasa malaman addini na ƙabilu marasa rinjaye ba sa samun girma sosai a cocin? 'Yan sanda a Jamus suna neman wani ɗan ƙasar Tunisia dangane da mummunan harin da aka kai a birnin Berlin, inda mutane 12 suka hallaka. Da alamun an gano takardun da suka shaida Anis Amri a cikin babban motar da aka kai harin da ita. A cewa hukumomin tsaron Jamus ɗin, shekarunsa 24, yana da alaƙa da wata ƙungiyar Islama kuma mahukunta sun san da shi. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmed.
'Yan sanda sun gano wasu takaddun bayanai da na neman mafaka na wani ɗan ƙasar Tunisia mai shekaru 21. Jaridun Jamus sun ce Anis Amir, haifaffen garin Tatun a kan iyakar Tunisia da Libya, ya shiga Jamus ne bara. Ministan cikin gidan Jamus bai tabbatar da sunansa ba, amma ya tabbatar da cewa yanzu wannan ya zama farautar mutum na ƙasa da ƙasa.
Es gibt einen neuen
Akwai wani sabon mutumin da ake zargi. Kamar kowa, ina son faɗin cewa muna maganar mutumin da ake zargi ne, ba lalle wanda ya aikata laifin ba. Tun daga tsakar daren jiya aka fitar da sammaci a cikin Jamus da ma ƙasashen yankin Schengen a Turai.
An yi wa Amir rajista ne a wani matsugunin 'yan gudun hijira da ke kan iyakar Holland da Jamus. An ce ya yi amfani da sunaye daban-daban har guda shida da kuma ƙasashe uku a Turai. Babbar motar na ɗauke ne da ƙarafan rodi tan 23, ta kuma taso ne daga Poland zuwa Jamus. Direban ɗan Poland ne mai suna Lucas Urban mai shekaru 37, wanda daga baya aka ga gawarsa a cikin motar. An ce na'urar da ke aiki da tauraron ɗan Adam ta nuna cewa da misalin ƙarfe 4 saura kwata motar ta fara jujjuyawa kamar direban ɗan koyo ne. Jinin da aka samu a cikin motar dai na iya zama na mutumin da ake zargin. Babu shakka irin kuskuren da aka samu a farkon wannan binciken ya ƙara jefa shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel cikin matsi, kuma ba zai taimaka mata ba a ce ɗan ƙasar Tunisiyan da ake farauta yanzu ya silalo cikin ƙasar ne a lokacin da ta buɗe ƙofa ga dubban 'yan gudun hijira.
To za ku iya samun wasu bayanan akan harin na Berlin da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Jami'an kwasta a Najeriya sun kama ton 2.5 na shinkafar bogi ta roba wadda aka yi sumogal ɗinta zuwa cikin ƙasar. In ji jami'an, ta yi kama sosai da shinkafa ainihi, to amma tana da danƙo bayan an dafa ta. Ba a san daga inda shinkafar roba ta samu asali ba. Amma a baya an gano irin ta a ƙasashen China da Vietnam. Ga dai rahoton Yusuf Ibrahim Yakasai daga Abuja.
Hukumar hana fasakori ta Najeriya wata kasam ta ce ta samu bayanin wannan shinkafa ne sakamakon wani bayani da aka bata cewa an jibge wata shinkafa mai yawan gaske a wani ɗakin ajiye kaya a Lagos, wanda kuma ana kyautata zaton shinkafar nan ba ta gaske ba ce. Kawai yanzu hukumar ta samu buhu 102 daga wajen mutum ɗaya daga cikin wato sama da buhu 200 da aka bashi ya raba mutane a matsayin kyauta ta Kirsimeti. Ya rabar da sauran, amma an samu buhu 102 a wajensa, wanda hakan yasa hukumar ta kasance ke cewa watakila an akwai shinkafa mai ɗimbin yawa wacce yanzu haka aka rarraba ta a cikin Najeriya, kuma tana cewa binciken da take akan mutumin da ta kama guda ɗaya zai taimaka wajen gano wanda ya shigo da shinkafar, daga ina aka shigo da ita, kuma sannan buhu na aka shigo da ita, da kuma ina da ina ne aka rarraba ta. Babu dai cikakken bayani akan da mai sinadaran da aka ita wannan shinkafa, sai dai ga ne daga hukumar ta kastam na cewa an haɗa wato sinadari ne na roba da fulawa aka yi wannan shinkafa da shi, kuma alamunta shine idan an dafa tana caɓewa sosai, sannan tana da ƙarfi a hannu idan an taɓa ta. Wakilin BBC wanda ya ga shinkafar ya ce a ido ba ta da bambanci da sauran shinkafa da aka saba gani, sai dai idan aka yi ta wajen hanci aka shinshina ta, tana wani irin wari na alamun cewa akwai fenti ko kuma sinadarai na fenti a cikin wannan shinkafar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An saki tsohon gwamna James Ibori mai zaman ɗauri a nan Birtaniya saboda aikata zamba bayan ya amince a tasa ƙiyarsa zuwa ƙasarsa Najeriya.
Ya zaman kurkuku na rabin shekaru 13 da aka yanke masa. A 2010 ne aka kamo James Iborin daga Dubai aka kawo shi nan Birtaniya. Ya amince ya saci kuɗaɗen gwamnatin jihar Delta ya kuma halatta su a nan London. An soki shugaban Ghana mai barin gado John Mahama kan naɗe-naɗen manyan jami'an ma'aikatu da ya yi ƙasa da makonni 3 kamin ya bar mulki. An shigar da ƙara kotu don a hana shi yin wasu ƙarin naɗe-naɗen. In ji shugaban da zai gaje shi Nana Akufo Addo yana iya warware tufkar da ya yi. Kotun kolin Gambia za ta saurari karar da shugaba Yahya Jammeh ya shigar inda yake kalubalanta kayan da ya sha a zaɓen kwanan nan. To amma sai a watan Janairu kotun za ta zauna saboda rashin isassun alƙalai. In ji babban alƙali Emmanuel Fagbele ɗan Najeriya, an naɗa alƙalai daga Najeriya da kuma Gambiyar, to amma a halin yanzu ba sa cikin ƙasar. A karon farko a cikin shekaru 20, cocin Ingila ta sanar da naɗin wani bishop baƙar fata. Reverend Prebendary Karowei Dorgu zai zama bishop ɗin Woolwich a kudu maso gabacin London a watan Maris mai zuwa. To ko me yasa ba safai ake samun 'yan ƙabilu marasa rinjaye a manyan muƙaman cocin Ingila ba? Gadi Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Praise the Lord.
Reverend Tunde Roberts ya shafe shekaru 17 yana shugabantar wata coci da mabiyanta suka fito daga jinsuna daban-daban. Ya ce bai fahimci yadda cocin Ingila ke ɗaukar lokaci kafin ta naɗa mabiyanta da suka fito daga jinsuna tsiraru a manyan mukamai ba.
What is it?
Menene cikin aikin bishop da ba za mu iya yi ba? Menene bambancin?
Naɗin Karowei Dorgu a matsayin bishop na Woolwich ba zai yi tasiri sosai ba. Domin kuwa daga cikin rassan cocin Ingila 41, Bishop ɗaya tilo ne baƙar fata ake da shi, wato Archbishop na York John Sentamu, kuma yana daga cikin jinsuna tsiraru biyar da ke da manyan mukamai a cocin Ingila baki ɗaya.
Ban yarda cewa cocin Ingila na mutunta tare da rungumar mabiyanta da suka fito daga jinsuna tsiraru ba.
Rose Hudson Wilkin ta shafe shekaru 6 a matsayin limamiyar cocin da kakakin Majalisar Dokokin Birtaniya ke zuwa.
Ina farin ciki matuƙa da wannan ci gaba da ɗan uwana Karuwai ya samu. Mutumin kirki ne kuma yana da riƙon addini.
To idan kina cewar cocin ba ta mutunta mabiyanta da suka fito daga jinsuna 'yan tsiraru, kina nufin cocin na nuna wariyar launin fata kenan?
A zahirin gaskiya ina jin nauyin faɗin hakan, saboda majami'ar da nake zuwa ce, kuma ina ƙaunarta.
Karuwar coci-cocin da mabiyansu suka fito daga jinsuna tsiraru na nufin ba za su iya haƙuri ba idan har sai sun jira shekaru 20 kafin a naɗa wani ƙarin bishop baƙar fata.
To a fagen wasanni, hukumar ƙwallon ƙafar Kamaru tana duba yiwuwar ɗaukan mataki kan wasu 'yan wasa bakwai waɗanda suka ce ba za su je gasar cin kofin Afirka ta watan gobe ba. In ji Joel Matip na Liverpool bai ji daɗin hulɗa da masu horarwar Kamaru a lokutan baya ba. Yayin da wasu 'yan wasan biyar da suka hada da Andre Onana da Ibrahim Amadu suka ce sun hi son su tsaya a kulob ɗinsu. Tauraruwar wasan tennis ɗin jamhuriyar Czech Petra Kvitova za ta iya kwashe watanni 6 ba ta shiga fage ba, in ji likitanta. Wani ɓarawo ne da ya je sata gidanta jiya ya ta daɓa mata wuƙa. In ji Kvitovar, Allah ya yi sauran da sauran shan ruwanta a gaba. Sau biyu tana lashe gasar tennis ta Wimbledon. To a gasar tseren motocin Formula 1 kuma, Felipe Massa ya amince ya dawo daga ritaya ya koma Williams a kakar wasanni mai zuwa. A watan Satumba ne Masar ɗan Brazil ya sanar da ritayarsa bayan shekaru 14 a kamfanin Williams. A yanzu da alama Williams ɗin zai ƙyale Valtteri Bottas ya koma Mercedes da mai gurbin Nico Rosberg. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ciya sai an ku daga nan London.